صلى الله عليه وسلم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwa mu wannan kafa ta Afirka TV 3, inda muke karanta wannan littafi mai albarka, Aljami al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da suna Sahih Bukhari na Amirul Mu'minin fil Hadith, baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wadda a yau za mu tashi kan darasi na 40 daidai a jerin darsan da muka gabatar a cikin wannan littafi. Kuma muna cikin kitabu Bad'il Wahyi ko Abuwabu Bad'il Wahyi. Muna hadisi na ƙarshe wanda shine lamba na 7 a jerin hadisan littafin tun daga farkonsa, wanda kuma shine na ƙarshe a wannan babin ko kuma wannan kitab ɗin, wanda hadisi ne mai tsawo wanda yake ɗauke da darussa masu yawa. Mun kai kan gaba, wato bayan an san hadisin wanda muke masa lakabi da su'alat al-ashara ko su'alat al-ihda ashar, da Heriklu ya yi wa Abu Sufyan ya ba shi amsa, kuma ya yi bayani bayan amsoshin da Abu Sufyan ya bayar, wanda tun can dalilin da ya sa ya nemi Abu Sufyan shine wasikar da annabin Allah ya aika masa da ita. Ya nemi makusanta ya yi tambayoyi kafin ya karanta menene a cikin wannan wasikar. To gashi nan dai mun ga wasikar annabin Allah, mun ji abin da yake ciki. Za mu ƙarasa daga inda muka tsaya, a inda annabin Allah bayan ya faɗi maganganu ya haɗo da ayan Alƙur'ani na kira zuwa ga, wato kiran Ahlul kitabi zuwa ga musulunci, saboda musulunci shine addinin annabawa gaba ɗaya. Shi yasa aka ce kalmar la ilaha illallah kalma ce da ta haɗa dukkan annabawa, dukkansu sun haɗu zuwa ga kira ga musulunci, zuwa ga la ilaha illallah, shar'o'insu ne suka bambanta. Saboda haka ya ce ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Ya ci gaba a wannan riwayar, bai karasa ayan ba, sai ce ila qawlihi washhadu bi anna muslimun. Amma ayar ta zo cewa Allah na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, cewa kada mu yi shirka da shi da komai, kuma kar sashinmu su riki sashi a matsayin abin bauta, kishiyoyi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kun ki kun juya baya ba ku karɓi wannan da'awa ba, to ku shaida cewa lalle mu kan musulmi ne. Da wannan shine sunan da zai haɗa kowa da kowa. Da bil munasaba a makiya ko kuma abin da ake yayatawa, wa in kana ana karyata wannan jita-jita na abin da ya shafi census da za a yi, cewa musulmi da aka zo kansu sai aka karkasa su zuwa kungiyoyi-kungiyoyi. To haƙiƙani musulmi dai shine kawai mai amsa musulunci. Washhadu bi anna muslimuna. Haka mabiya Annabi Isa alaihi salam suka faɗa, hawariyun. Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah washhad bi anna muslimun. Wato mu ne masu wato taimakon addinin Allah, ka shaida kuma mu musulmi ne. Saboda ka musulunci shine sunan kowa wanda ya amsa la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Falamma faraga min qira'atil kitabi, to wannan shine ƙarshen wannan wasikar da annabin Allah ya tura da ita zuwa ga Heriklu, kuma ya karanta wasikar, mun ji abin da yake ciki na kiran shi.
Da wannan yana ɗaya kan wannan kafin mu ci gaba. Masu ganin cewa yana cikin dalilin masu ganin cewa wanda yake da janaba ko mace mai al'ada ko wanda bai da sarki zai iya ɗaukan Alƙur'ani ya karanta, saboda gashi nan aya ce, wanda kuma yake tabbatar da cewa idan mutum ka yadda za a ɗauki aya ɗaya, to da aya ɗaya da sauran Alƙur'ani matsayinsu ɗaya ne. Saboda idan mutum ya ki yadda da kalma ɗaya Alƙur'ani, daidai yake ya kafirce wa Alƙur'ani. Saboda haka batun da za ka ga waɗansu sun ce ko in juzu'i ne ko kaza ne, wannan babu wani dalili na bambance Alƙur'ani. Aya ɗaya a matsayin Alƙur'ani take. Dalili kuma abin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadis Abdullah bin Umar, lokacin da aka canja alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa ɗakin Ka'aba, annabin Allah ya sallar la'asar, shine sallansa na farko da ya yi bayan canja alƙibla. Sai wani mutum ya fita daga masallacin manzon Allah ya nufi Quba, ya isa Quba ya tarar suna sallar la'asar, amma labarin canja alƙibla bai isa masu ba, suna kallon tsohuwar alƙibla Baitul Maqdis. Sai ke cewa na shaida Allah ya saukar wa annabin Allah da Alƙur'ani. Kaga bai ce aya ba, ya ce an saukar wa annabin Allah Ƙur'ani, yana nufin ayan qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Saboda aya ce, amma ya mata itlaqin da cewa Alƙur'ani. Da wannan ke tabbatar da cewa idan ka yadda mutum zai ɗauki aya ko littafin da akwai ayan Alƙur'ani, to daidai yake ɗauki Alƙur'ani. Saboda haka yake cewa wannan yana cikin dalilai wanda akwai masu cewa wannan ayar ko wannan aikin an shafe shi da hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, shi ma hadisin Abdullah bin Umar, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya tafi da Alƙur'ani a kasan makiya kafarai. Cewa wannan ya gwada cewa an shafe wannan. To amma Al-Hafiz Ibn Hajar, daga ciki akwai Ibn Battal cikin wanda suka yi sharhin Sahih Bukhari. Sai dai Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce ba za ka kafa dalili da naskhi ba sai kana da sanin tarihi, yaushe ne aka yi haka. Saboda ka babu kuma wani abin da ke nuna cewa wancan maganan da annabin Allah ya faɗa, ya faɗe ta ne bayan wannan abin da ya faru. Saboda haka dai babu wani abin da ke gwada cewa akwai naskhi a wannan gurin. Saboda haka wannan dai yana cikin dalili ga waɗanda suke ganin cewa wanda yake da janaba ko bayi da sarki zai iya ɗaukan Alƙur'ani ya karanta. Falamma faraga min qira'atil kitabi, lokacin da ya kammala karanta wannan wasikar manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi, irtafa'atil aswatu inda, sai hayaniya ta tashi a gurin, a fadarsa, hayaniya ya turnike gurin. Wa kathura laghatu, wato hayaniya da hatsaniya ya kaure a gurin. Wa amara bina fa ukhrijna, to bai manta da su Abu Sufyan ba, sai yayi umarni, tunda abin yanzu zai zama shine da mutanensa, ya san yadda zai yi, ce to waɗannan bakin a fita da su, su bar fada. Abu Sufyan ya ce sai aka fita da mu. Qala, sai ya ce fa qultu li ashabi, Abu Sufyan kenan, sai ya ce sai na cewa abokanin tafiyana da aka shigar da mu tare, da ya zo wata riwaya ce mutum 30 ne. Hina kharajna, bayan an fitar da mu, laqad amira Amr ibn Abi Kabsha, haƙiƙatan al'amarin Ibnu Abi Kabsha ya girmama, yana nufin annabin Allah, ya danganta shi zuwa ga wani kakansa da bai shahara da sani ko ana danganta shi zuwa gare shi ba. So da Laraba in suna son su ɓadda mutum sai su jingina shi zuwa ga abin da bai shahara da shi ba. Ce wannan yana cikin kakannin manzon Allah ko ta fannin mahaifiya, wanda akwai tattaunawa a kai. Saboda haka dai abin da yake nufi al'amarin annabin Allah ya girmama.
Me yasa ya faɗi haka? Innahu la yakhafuhu maliku banil asfar, saboda ya kai ga sarkin Rumawa, su ne Asfar, yana jin tsoronsa. Wannan abu yake gwada cewa la shakka al'amarin annaban Allah ya girmama. Yake cewa shi Abu Sufyan, fama ziltu muqinan, daga wannan rana ban gushe ba ina mai sakankan cewa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, zalilan, ya kasance kaskantacce, na mika wuya bi amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, game da al'amarin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annahu sayazhar, ina da yaƙinin cewa lallai al'amarin annabin Allah ba a isa a taka shi ba sai ya bayyana, sai ya yaɗu. Hatta adkhala Allahu alayya al-islam, ina haka har Allah ya shirye ni zuwa ga musulunci. A riwayan Imam al-Bukhari, wa ana karihun, alhali ina mai kin musuluncin, haka dai Allah ya cusa mani son musulunci, ya shiryar da ni zuwa gare shi, na amshi musulunci. Duk da kiyayyen da da nake yi, duk na wasar da shi, na mika wuya, kuma ya zama cikin sahabban manzon Allah mutanen kirki, Abu Sufyan. Wa fi riwayatin, a wata riwaya wanda wannan ya zo a Bukhari ne baya Muslim, wanda tana zaman kanta ne wannan riwayar, ba da isnadin da ya gabata, labarin da ya gabata isnadinsa daban, wannan ma isnadin shi daban. Amma dai Imamu Zuhri da ya ruwaito wancan kissar da ta gabata ta Abu Sufyan, shi ya ruwaito wannan. A wannan riwayar Az-Zuhri ibn Shihab, Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Shihab Az-Zuhri ya ruwaito daga Ubaidillah bin Abdullah bin Utba bin Mas'ud, shi ke ba da wannan labarin, yake cewa kan Ibn Natur, Ibn Natur ya kasance, Ibn Natur asali ana faɗan haka ne ga Harisul Bustan, kamar mai kula da gonaki, sahibu Iliya'a, amma shi ɗin nan a lokacin shi ne gwamna ko sarkin Iliya, that is Baitul Maqdis. Wa Heriklu, da shi da Herikla, suquffan ala nasara Sham, su ne jagorori na kiristocin Sham, da Heriklu ɗin da kuma shi Ibn Natur. Yuhaddithu, shi ɗin Ibn Natur yana ba da labari, tunda mun ce a can a ƙisan Abu Sufyan yake cewa lokacin da aka kawo su, Heriklu ya tafi Iliya'a, wato Baitul Maqdis, don ya gode wa Allah akan nasaran da Allah ya bashi akan wato abin nan, akan rundunan Farisa. To a can ne abin da ya gudana ya gudana. To a nan Ibn Natur yana ba da labarin cewa anna Herikla hina qadima Iliya, yake cewa lokacin da Heriklu ya zo Iliya, ma'ana Baitul Maqdis, asbaha yawman khabithan nafsi, yawa yi gari wata rana ransa a ɓace. Idan aka kalle shi za a ga akwai alaman yana cikin wata damuwa, yana cikin baƙin ciki. Wanda faɗan khabithan nafsi, annabin Allah ya hana mutum ya sifanta kansa da haka, yadda ya tabbata Bukhari da Muslim hadisin Abi Huraira cewa la yaqul ahadukum khabuthat nafsi walakin liyaqul laqisat nafsi. Wato idan mutum yana cikin ɓacin rai kar ya ce khabutha nafsi, wato a zuciyata ta munana. A'a, saboda Allah ya hana wannan, inda yake cewa kuma annabin Allah an aiko shi don hana khaba'ith. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Kuma Allah ya ce al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithati. So daga wannan kalma wadda take da irin wannan bai kamata mutum ya sifanta kansa da shi ba. Amma tun da wannan kafiri ne shi bai da wannan gata na samun kalmomi na girmamawa. Saboda haka yana cikin laduban kalmomin da mutum ya kamata ya amfani da su, cewa a kada mutum ya idan yana ransa ya ɓace ya ce habuthat nafsi, sai da ce laqisat nafsi a larabci. Saboda haka ya wayi gari a cikin ɓacin rai. Faƙala ba'du batariqatihi, sai sashi daga cikin fadawansa suka lura da halin da yake ciki na ɓacin rai, sai suka ce masa qad istankarna hay'ataka, a yau dai yanayinka bai mana daɗi ba, mun ga canji tattare da kai, me ke faruwa? Qala ibn Nathur, Ibn Nathur yace wa kana Heraklu, har yanzu yana faɗan ɗabi'u da halaye na Heraklu. Sai Heraklu ya kasance hazza'an, wato boka ne shi ko mai duba ne shi, yanzuru fin nujum, yana amfani da taurari, ko kuma hazza'an boka ne kuma yana da ilimin taurari ko yana amfani da taurari. Wato bokancin daban, sa'annan abin da ya shafi ilimin da kuma amfani da taurari daban. Ko kuma a'a, yanzuru fin nujum fassara ne ga cewa boka ne wadda yake amfani da taurari wajen al'amuransa, yana bokanci da taurari. So da akwai masu wannan, idan ka je zai buga ya gani, ya san taurari yadda suke sunayensu, ka faɗi sunanka, ka faɗi sunan mahaifiyarka, ya yi wani haɗi ya duba sai ya ce to kaza ne da kaza ne kai. To akwai wannan almunajjimun. La shakka akwai ilimin da mai tsafta na sanin taurari, kamar yadda muke gani ko a wannan gidan TV kafin azumi akwai bayin Allah da aka kira su su tattauna na yadda wato wata yake tafiya, yadda yake wato bullowa da yadda yake faɗuwa, mafaɗansa da yadda yake bullowa da abin da ke faruwa da shi. Wani ilimi ne mai zaman kansa, ba tare da amfani da shi wajen neman duniya ko kuma bokanci ba ko duba, don akwai masu duba ta hanyar taurari. Saboda haka wannan shine abin da yake da muni na ya kasance mai amfani da taurari wajen yin duba wa mutane. Ka zo ka same shi ya buga ya ga taurari ya duba, ya yi dubansa ya ce maka to kaza ne da kaza ake nufi, ko kuma za ka yi kaza ko za ka samu kaza. To wannan haramun ne, nau'i ne na sihiri, kamar yadda ya tabbata a sunan na Abi Dawud, hadisin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa wanda ya ɗosani wani abu na ilimin taurari to ya ɗosani wani abu na ilimin sihiri. Saboda haka idan ya zamana cewa mutum zai amfani da shi ne a wannan ɓangaren, ya zama na haramun, wato ya yi duba da shi. To anan yake cewa hazza an yanzuru fin nujum. Faqala lahum hina sa'aluhu, sai ya ba su amsa lokacin da su fadawarsa suka tambaye shi, inni ra'aytu al-lailata hina nazartu fin nujumi, na gani a wannan dare lokacin da na yi duba, na yi amfani da taurari, malikal khitani qad zahar, ya gwada mani cewa akwai wani sarkin masu kaciya ya bayyana, akwai wani shugaban da zai bayyana wanda mutanensa suna yin kaciya. Wannan shine abinda dubana ya gwada mini. Faman yaqtatilu min hadhihi al-umma, to ku fadawa na ina tambayar ku, Su wane ne a cikin waɗannan al'umman da muke rayuwa suke kaciya? Qalu, sai suka ce, laisa yaktatinu illa al-yahud, ba masu yin kaciya sai Yahudawa. Fala yahummannaka sha'nuhum, kada ka damu da al'amarinsu, su ba komai ba ne. Saboda haka ba zai yiwu su samu wani mulkin da zai tayar maka da hankali ba, ka kwantar da hankalinka, su ne kawai muka san suna yin kaciya. Kenan su Rumawa ba sa yi. Wanda wannan duka muna ganin yadda shugaba yake tare da wanda suke kewaye da shi, ministocinsa, mashawartansa, wanda a yau kuma hadisi ne tabbatacce a sunan na Abi Dawud, ya zo a cikin Sahih Muslim hadisin Abi Sa'id, sunan Abi Dawud hadisin Aisha, cewa Allah in yana nufin shugaba da alkhairi yakan sanya masa ministoci, mashawarta, mutanen kirki, wanda in yana nufin alkhairi su taimake shi a kai, in ya manta su tuna masa. Idan Allah baya nufin shugaba da alkhairi yakan sanya masa ministoci ko mashawarta mutanen banza, wanda in yana nufin alkhairi ba za su taimaka masa ba, in ya manta ba za su tuna masa ba. Saboda haka a nan kaga maimakon su tsaya su yi bincike, wanda wannan ya gwada mana cewa waɗanda ka saka su mataimaka ya kamata su nemo maka, su kallo maka, su kawo maka bayani akan abin da yake faruwa, wanda ba komai ne kai kake iya kaiwa zuwa gare shi ba. Wanda asali Allah ta'ala ya kwatanta mana wannan. Allah yana da iko, ba abin da yake gajiyar da Allah ko Allah zai gaza wajen gudanar da duniya gaba ɗaya. Amma ya sanya mala'iku ya ba su ayyuka, ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza, kuma in sun dawo Allah zai tambaye su, kai ya kai, me kai, ka kawo report ɗinka. Wanda har wani lokaci ko da aikin sun je sun yi, misali hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, wanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abi Hurairah, da cewa Allah yana da mala'iku wanda ya sake su suna yawo a bayan kasa suna neman halakoki inda ake ambaton Allah. In sun koma gurin Allah ya tambaye su ya kuka yi, suka ce in sun tarar da wata halaka sun gama sun koma. Bayan sun mika report sai su ce amma fa mun tarar da wani mutum shi can gefe yake, bai zo don wannan abin da su suke yi ba. Shi bai zo don sauraron tafsirin ko karatun Alkur'ani ko darasi ko ambaton Allah ba, ya zauna abinsa a can gefe. Saboda haka sun ba da report har da ƙari, tunda su ga aikin da aka ba su, amma sun ga wani abu wanda shi ma ya kamata su faɗa. Da suka faɗi cewa akwai wani mutum can gefe wanda shi baya tare da su, Allah sai ya ce to wanda yake makwabtaka da mutanen kirki to ba zai taɓa taɓewa ba. To saboda haka kenan la shakka yana hakkin waɗanda suke tare da shugaba su dinga gaya masa gaskiya kuma haƙiƙanin abin da ke faruwa. Kada kawai su ɗauki abu sako-sako, shi kuma ya yadda cewa shi kenan abin da suka faɗa masa ai komai lafiya lau. Ya kamata shi ma ya zamana cewa ya kafa wata ƙa'idan da duk wanda zai gaya masa idan ya fahimci akasin haka zai iya ɗaukan mataki akan mutum. Saboda haka a nan sun gaya masa cewa kada ya tada hankali, alhali shi ya ga abin tashin hankali wanda hankalinsa ya tashi. Su kuma suka wautar suka ce ba masu yin wannan abin sai kabila kaza wanda ba komai ba ce ita, saboda kai kar ka tada hankalinka. Sai ke cewa waktub ila mada'ini mulkika fayaqtulu man fihim min al-yahud. To ga kuma shawarar da suka sake bashi na cewa ma ka aika da wasika zuwa ga dukkan faɗin kasan da kake mulka, ka aika da wasiku cewa duk inda yake ƙarƙashin mulkinka a kashe dukkan Yahudawa. Ko dan an kashe su ka huta, baka da wani abin da zai tayar maka da hankali.
Kun ga shawara irin na makusantan shugabanni. Kenan wani abin da zai iya samun talakawa zai iya ba laifin shugaba ba ne, laifin waɗanda suke kewaye da shi ko suke magana a madadin shugaba. Saboda haka kenan lura da cewa lokaci ya cin mana a nan, za mu dakata insha Allah ta'ala. A darasi na gaba za mu ɗora bayani akan wani mataki ya ɗauka, kuma mu ji shawarwarin da suka bashi me yayi. A biyo mu a nan za mu dakata. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن أبي محذورة رضي الله.